Ga fatawa zan kanta ya tambayi lajinar da'ima, permanent committee da ke issuing fatawa a Saudi Arabia, me hukuncin sa irin wannan wig da ake na kamfani ake yi? Sai ce ma hukumu lubsul mar'ati ma yusamma bil baroka litatazayyana biha li zawjiha. Me hukuncin mata su sa wannan gashin na kasuwa da ake sayowa wanda ba na mutum ba ne, na kamfani ne, domin tawa mijin ta kawa? Fa ajabu, sai malaman lajinar da'iba suka ansa suka ce yambagi li kullin min az-zawjaini an yatajammala lil akhara bima yuhabbibuhu ilayhi. Ya kamata a ce kowanne daga cikin ma'aurata guda biyu, ko miji ko mata, ya yi ma abokin zama ne kawa irin kawar da zai sa shi wannan abokin zama ya je yana so na yi. Wa yuqawwil alaqata bainahuma, kawa irin wadda za ta ƙara ƙarfin alaka tsakanin su. Lakin fi hududi ma abahahu shari'atul islam, sai dai cikin haddin abin da shari'ar musulunci ta halatta, kada a ƙetare haddi na shari'ar musulunci, duna ma haramatu, wanda abin da shari'a ta haranta. Wa lubsu ma yusamma bil baroka, sa abin da ake ce ma wig, wannan gashin da ake sawa kasuwa a sa attachment ko hula, ba da a fi gairil muslimati, ya fara ga waɗanda ba musulmi ba, su suka fara sa shi. Washtaharna bi lubsihi, su suka shahara da sa shi. Watazayyunu bihi, su suka shahara da yin kawa da shi. Hatta sara min simatihim, har ya kasance alamunsu ne, su ake ganewa da su. A da can kafin jama'an musulmi su kai inda suka kai yanzu, ya ga mai ƙarin gashi mai attachment an san ba musulma bace a da can. Yace har sai da ya shahara gare su kafin ya shigo cikin mu. Falubsul mar'ati iyaha, mace ta sa wannan abin, wa tazayyinuha bihi, ta yi kawa da shi, walau li zawjiha, ko da mijinta zatawa, fihi tashabbuhun bil kafirati, akwai koyo kafirai waɗanda ba musulmi ba. Wa qad nahan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama an zalika bi qawlihi, annabi sallallahu alaihi yayi hani ga koyin da kafirai da cewar da yayi, man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum, duk wanda ya kama da wasu mutane yana cikin su. Wali annahu fi hukmi wasli sha'ri, kuma wannan yana ɗauki da hukuncin ƙarin gashi, hukuncin shi ɗaya da ƙarin gashi, bal ashaddu minhu, kai sa wannan ma yafi ƙarin gashi tsanani. Wa qad nahan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama an zalika, annabi sallallahu alaihi wa sallama ya hana ƙarin gashi, wa la'ana fa'ilahu, kuma annabi sallallahu alaihi wa sallam ya la'anci wanda ya yi shi. Wannan yana cikin fatawa ta lajinar da'ima, mujalladi na 5, shafi na 191. An tambayi Bin Baz rahmatullahi alaihi shi ma game da wannan, sai ya ce hal yajuzu lil mar'ati an tasta'mina al baroka, yana halatta mace ta yi amfani da baroka, wa huwa sha'rul musta'ar, shine gashi wanda aka aro, wa zalika, wato wanda ba nata ba ne, aro shi aka yi daga kamfani ko wani abu, wa zalika min ajli zina, wannan saboda kawa ne. Sai ya ce rahmatullahi alaihi, ya ce la yajuzu, baya halatta. Wa ya ce hadha a'zamu min al-wasl, wannan ma yafi ƙara gashi. Wal waslu la yajuzu, ƙara gashi ma da ake na dan adam baya halatta, bale wannan da ake sauwa. Yace wal waslu sha'ri bi sha'ri la yajuzu, ya ce hada gashi da gashi ma kai ne baya halatta, wannan yafi wancan tsanani. Sai ya ce fal baroka ashaddu wa akhtaru. Bin Baz ya ce wannan gashin da ake sawa baroka wanda yake ba gashin dan adam ba ne, yafi tsanani, yafi hadari. Wa qad sabata fi hadithi Muawiya fi sahihi, ya tabbata cikin hadisin Muawiya a cikin sahih, ba shine wanda muka karanta yanzu, hadisin Muawiya da shi muka buɗe babi ko an ja'alaha ra'asan, annahu qala, ya ce inna ma udhibat nisa'u bani isra'ila bima fa'alna zalika, an azabtar da matan bani isra'ila da aikata haka da suka yi. Fa'alna kubbatan min ash-sha'ri, Bin Baz ya ce sun yi wani hullata gashi ala ru'usihinna, suka dora akan kawunansu. Don haka shi ma kun ji fatawa lajinar da'ima, kun ji fatawa Bin Baz. To amma idan ya kasance cewa lalura ne, dole ne ga matar da gashinta yake faɗuwa gaba ɗaya bata da gashi, wani rashin lafiya ya kama, akwai matan da rashin lafiya ke kama su gashin su ya cire. Ko yau kafin in yi wannan karatun ko in yi wannan karatun, sai da wata kirani tana da wannan rashin lafiyar da ta aza hannunta sai tsoro ya biyo sai ya fito. Masu kansa suna da wannan, aka samu kansa a samu wannan, ba kansa ba ma, don ita ta ce an je kansa an bincika ba ta da kansa. So har yanzu ana ta bincike ba a san wani irin rashin lafiya ke da ita ba. To sai kasance mace ce gaba ɗaya kanta babu gashi, duk ya fita ya wace shi, ina halatta? An tambaye Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin rahmatullahi alaihi, amman akhadhat adwiyatan, wadda ta sha magani, fa addat ila tasaquti sha'ri ra'siha, sai ya kai yasa gashin kanta yana fadowa, aw mu'zamuhu, ko mafi yawa da duk ya zube, wala turidu isti'mal al-baroka, Ba ta sun ta yi amfani da wannan hular da ake sa ta gashin aro, gashin kamfani, wig, li'annaha tara annaha haramun, domin tana ganin haramun ne, ga ta babu gashi akan ta ya zube, amma dai tana ganin ba za ta yi amfani da wannan ba domin haramun ne. Sai ya ce rahmatullahi alaihi, sai ya ce istimalul baroka bi mithli hadha al-hal alladhi wasafatu, amfani da baroka ga irin wannan halin da ta siffanta kanta cewa gashin kanta ya zube, haifu tasaqata sha'ruha, lokacin da ce gashin kanta ya zube, yana zubewa ala wajhi la yujama'ahu an yauda, yana zube a huskar da ba a tsammani ya fito, watan banda in an jira zai fito, a'a wannan gashin ya zube saboda wata rashin lafiya ta koma kamar namiji ba zai fito ba. Naqulu, Sheikh Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce muna cewa innal barukata fi mithli hadhihi alhali la ba'sa biha, sa irin wannan hulat, irin wannan wig ga irin wannan hali da take ciki to bai da laifi, li'anna fil haqiqati laysat li idafati tajbil, domin ga haƙiƙa ita ba wai ta sashi ba ne domin ba ƙari ta yi ba don ta yi kyawu, lakin na hali izalati aibin, ta sashi ne domin gusar da aibi, domin kan mace ya kasance kamar wancan ustazun, kaga akwai matsala, ya kasance sol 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 gaba ɗaya, oke kai san ƙone akwai shi baya shi da kai haka kana dariya sai daga akwai shi baya. Yace akwai matsala a gabace da sauko a gabace ko kanta, ya ce akwai matsala, ya ce wannan, ya ce lakin hadhihi almar'a, wannan mace fil haqiqa la tushabbihu alwasila, bata yi kama da wadda ta ƙara gashi ba, li'annaha la turidu an tadhifa jamalan ko tudhifa jamalan, domin ita ba sun take ta ƙara kyau ba, ta ƙara shi domin kyau, au ziyadatan ila sha'riha, ko gashi a ƙari akan gashinta, allazi khalaqahu Allah tabaaraka wa ta'ala laha, wanda Allah tabaaraka wa ta'ala ya halatta mata, wa inna ma turidu an tazila aiban hadatha, tana son ta tafiyar da wani aibi ne da ya auku, wa hadha la ba'sa bihi, wannan baya da laifi, li'annahu min babi izalati al-aibi. Kun je dake ta maimaita ko don ka wani amfani da fatawa tai, ya ce domin babin gusar da aibi ne, wannan kusan shine na uku ko na huɗu yana faɗin gusar da aibi ne, la idafatul tajmil, ba ƙari ba ne na kyawu. Wa bainal mas'alataini farqun, ya ce tsakanin matsalolin guda biyu fa akwai bambanci, domin kaka je ka ce aya ce ana amfani da baroka, sai ya ce maimaitawa gusar da aibi, kuma da ƙarshe sai ya ce tsakanin matsalolin guda biyu akwai bambanci, wa bainal mas'alataini farqun, akwai bambanci tsakanin matsalolin guda biyu. So wannan shine matsala ta huɗu. Matsala ta farko shine ƙara gashin ɗan adam shi haramun ne bil ittifaqi, na ɗaya kenan. Na biyu, ƙara siliya ko roba ko wani Allah irin su bin Baz sun tafi, irin Sheikh Abdul Muhsin Abbad duk sun tafi akan harancin duk siliya da waye, amma dai akwai wanda suka tafi kuma cikin su har masu falala su Sa'id bin Jubair, sai Imam Ahmad bin Hanbal. Haka wannan matsalar mai sauƙi ce, sai dai ka faɗe ta da sabaninta. Irin wannan kuka yi jazmi sheta kamar ta farko, kamar shi kamar ƙarin gashi. Kaga wanda aka yayi wauta kenan, me amfanin karatun? Yanzu ƙarin gashi duk malamai sun yi ijma, sun yi ittifaki akan marmari guda huɗu akan harancin shi, amma sa na siliya ko waye, duk da ni kaina nake muku gana ina ganin harancin shi, amma kuma in ɗauke shi in maishe shi kamar wancan an samu matsala. Kamar mutum da ke ɗaukar shafa safa kamar shafa akan hufi, wanda ya ce bai yadda ana shafa akan safa ba sai ya yi meto. Ni na yadda ana shafa akan safa, amma baka taɓa haɗa shi da shafa akan hufi da ijma'i ne, wanda bai yadda ba ya koma khawarij. An sa cikin kutubul aqida mallamai magabata sun faɗi hadisi 70 ina magana kan shafa kan hufi, amma shafa akan safa hadisi ɗaya ne da ake sabanin inganta shi ko rashin inganta shi. Fatawa ce da Abdullahi ibn Qayyim ya ce fatawar sahabi 10 ba za a haɗa da hadisi 70 60 ba, ba za a haɗa da ijma'i ba, ba za a haɗa da matsala cikin aqida ba. Zaka bambance ba komai ba ne. Wani duk da hadisi Albani ya inganta, wani ya ce bai yadda ba sai ya ce ya zama dan bid'a. Hatta ina Alaji shaji dai ne wai bai yadda ba. Zaka yanzu irin wannan matsalar ta wani ya ce bai yadda da cewa sa siliya haramun ba ne, sai ce ba kana da asali daga Sa'id bin Jubair, kana da asali daga Imam Ahmad yayi wannan magana. Amma dai ni na fi fahimtar wancan hadisin da ya ce umumi, amma bai kai tsananin wanda ya ce shi a ƙara gashin ɗan adam ba, domin in ka mace su ɗaya ka fahimci duk su Imam Ahmad ɗin da kowa duk ba su fahimta ba, kai ɗaya ka fahimta cewa ba bambanci tsakanin su. So matsala ta biyu kenan, cewa ƙara gashin da ya sahi siliya ko waye, abin da nake ba da shawara kan a saka, na fi fahimta haramcin shi, amma dai akwai masu ganin halascin shi cikin su har magabata. Na uku shine gashi wig wanda ake sai su a kasuwa, a sa attachment, a sa hulla, a sa waye, ko a yi kitso da shi wanda ba na ɗan adam ba. Mun ji fatawar lajinar da'ima akan haramcin shi, mun ji fatawar Bin Baz akan haramcin shi, mun ji fatawar Usaimin akan haramcin shi. Na huɗu shine Wadda gashin ta gaba ɗaya ya zube saboda wani rashin lafiya, rashin lafiyar da ba a tsammanin ya fito, ba fitowa zai yi ba. To irin wannan, Sheikh Muhammad bin Salih Uthaymeen yana ganin halascin sa shi domin sa shi ba don kawa ba ne, sa shi domin gusar da aibi ne, wallahu ta'ala alam. Ga alama na.